Abu kamar wasa, rigimar Laila da Sadiya Marshall ta tafi gaban alƙali. Wannan gawurtacciyar rigimar da ta kunno kai a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, tsakanin hamshaƙan mata guda biyu, Laila Ali Usman da Sadiya Marshall. Lamari tafiya ta yi tafiya, yanzu za a dangana gaban alƙali, wato gaban kuliya manta sabo. Sadiya Marshall dai a cikin wannan zazzafan furucin da ta yi zuwa ga Laila, ta ce Lailan karuwa ce, 'yar iska ce mai neman maza, duk da cewa tana da aure. Inda Sadiya Marshall ta ƙara da cewa babu wani ƙazami da Laila bata kwanta da shi ta yi zina da shi ba, wa iyazu billah. Hakika wannan magana ba ƙarama ba ce ba ko kusa. Sadiya Marshall dai a lokacin da take wannan zazzafar maganar tata, ta ce tana da hujjoji ƙwarara akan duk abubuwan da ta faɗa akan Laila. Ta ce tana da hotuna na batsa da rashin kunya da Laila ta tura wa Abdulrashid Maina. Sannan tana da sautin murya na ƙazaman maganganu, wato na iskanci, tsakanin Laila da Abdulrashid Maina. Haka zalika dai a dai cikin wannan bidiyo na Sadiya Marshall wanda mun riga mun saka muku shi akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla. Sadiya Marshall ta ce idan da a ce za ta fito da abubuwan da suka faru akan Laila na iskanci, to da mijin Lailan ba zai ƙara minti ɗaya da ita ba a matsayin matarsa. Dole sai ya saita mata hanya ya kora ta gidan iyayenta, wato dole sai ya sake ta. Bugu da ƙari, Sadiya Marshall dai ta faɗa cewa idan Laila tana ganin ita matar wani ce, wato tana auren wani hamshaƙi, to ita ɗin ma ba kan wallasa ba ce, domin kuwa mijinta wani ne, wato mijinta ita ma hamshaƙi ne. Har ma Sadiyan ta ƙara da cewa kuma tana da masu goya mata baya hamshaƙai akan wannan rigimar, wato dai tana da wasu masu faɗa aji da suke bayanta akan rigimar. Kamar da yadda a baya muka kawo muku labarin akan wannan tashar, wanda yake a tsakiya ko kuma ya zama silar wannan rigimar shine Abdulrashid Maina, wato tsohon shugaban kwamitin gyaran kuɗin fansho na Najeriya, wanda yana daga kurkuku ya haɗa wannan rigimar. A gurguje kuma shi dai Maina yana kurkuku na Kuje da ke Abuja, wanda aka garkame shi a can. Ita kuma Sadiya Marshall ta kasance tana zuwa gurinsa tana kai masa ziyara, duk da cewa ita ma ta ambaci kanta da suna matar aure. To ko me ke kai ta kurkuku ziyara gurin Abdulrashid Maina? Oho, bata bayyana hakan a cikin bidiyon da ta yi na zagin Laila ba. To ana cikin haka ne dai, ana tsaka da haka, wata rana sai Sadiya Marshall ta kai wa Abdulrashid Maina ziyara a kurkukun kamar da yadda ta saba. Sai yake tambayar ta cewa wani gidan abinci za ta samo masa a nan Abuja da suka iya girki sosai domin su dinga kai masa abinci akai-akai, shi kuma yana biyan su. To a gefe guda kuma dama ita Laila tana da gidan abinci a Abuja kuma aminiyar Sadiya Marshall ce. Don haka sai Sadiya Marshall ta ce ai ba gidan abincin da zai samu wannan karuwa sai gidan abincin Laila. A nan take dai Sadiya Marshall ta haɗa Abdulrashid Maina da Laila akan cewa za a dinga kai masa abinci akai-akai daga gidan abincinta, shi kuma zai dinga biya. To ya aka yi aka kuma daga nan kwatsam sai magana ƙwace saurayi ta shigo, wato sai Laila ta zame take soyayyarta da Abdulrashid Maina har take zuwa inda yake tana kai masa ziyara a kurkuku, duk da ita ma kasancewarta matar aure, kamar da yadda Sadiya Marshall ta faɗa. To daga nan ne fa sai Laila take tura wa Abdulrashid Maina hotuna na batsa, wato hotunanta na batsa da kuma wasu sautin murya na rashin tarbiyya da ta tura masa, a dai cewar Sadiya Marshall. To wannan dai ba daɗi ba ragi shine abin da ya haddasa wannan rigimar tsakanin Sadiya Marshall da Laila, wanda ya sa Marshall ta fito a fusace, ta yi zazzaga, ta yi warwara, ta buɗe aiki iya aiki, ta kira Laila da cewa karuwa mai neman maza, sannan kuma ta tabbatar da cewa tana da hujjoji ƙwarara akan duk abin da ta faɗa akan Lailan. A halin yanzu dai mijin Lailan, wato Honorable Yusuf Adamu Gagdi, ya shiga wannan maganar, ya kuma yi magana da kakkausar murya zuwa ga Sadiya Marshall akan cewa ko dai ta fito da hujjojin da take cewa tana da su akan cewa Laila 'yar iska ce, ko kuma ya gurfanar da ita a gaban kuliyar ta sabo, wanda wala Allah da jitan ta haɗe da Abdulrashid Maina a kurkuku. Honorable Yusuf Adamu Gagdi dai mijin Laila ya yi wallafa ne cikin harshen Turanci akan shafinsa na X wato Twitter, wanda a taƙaice da Hausa yake cewa da bakin da ta yi wa matata waɗannan ƙage za ta dawo ta ƙaryata kanta. Na san idan ta yi kwana biyu a tsare, dole za ta fito da hujjojin da take ikirarin tana da su. Honorable Gagdi mijin Laila cikin fushi ya ci gaba da cewa idan har Sadiya Marshall ta kasa kawo hotuna da bidiyo da rubutattun saƙonnin matata da take ikirari ba, to zan tabbatar ta je gidan yari. Iyalina ba abin wasa ba ne. To yanzu dai kowa yana jira ya ga abin da zai faru. Shin abubuwan da Sadiya Marshall ta faɗa a kan Laila gaskiya ne ko kuma ƙage ne? Idan gaskiya ne, ya za ta kasance kenan tsakanin Laila da mijinta? Idan kuma ƙage ne, shin Sadiya Marshall ɗin za ta fito ta bada haƙuri? Shin magana za ta je gaban alƙali? Idan ta je gaban alƙalin, me zai faru? Duk dai ana jira a ji waɗannan amsoshi a nan gaba.
To fa, a halin yanzu mijin Laila ya sha alwashin Sadiya Marshall sai ta je prison. Kun ji maganganun da na faɗa ko? Haba, me yasa mutane muke da hasada ne? Me yasa mutane muke da baƙin ciki ne? Ya za a yi ki zo baiwar Allah haka kawai bata tsare miki ba, ta ɗaura aurenta, ga taimakon marayu, sannan ki zo ki dinga zaginta a social media? To gashi nan mijinta yanzu ya ce sai ya ɗauki mataki, ya zuwa gari ya waya. Kowa yana ya ji kalamanki ya san hassada ce da baƙin ciki a ciki. Haba mutane, mu dinga ɓoye hassadan mu mana. Allah ya rufa baiwar Allah asiri duk abin da ta yi. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah da annabi, mu ko me Laila take yi, wallahi wallahi mu mun kai mu ko me za a faɗa aka Laila, wallahi muna ganin mutuncin da baiwar Allah take taimakon marayu, take taimakon wanda ba su da shi, sannan ki fito ki dinga ci mata mutunci. Ko kina taimako ke mun san kina yi, menene amfanin ki a social media? Ba kina amfani a social media. Mu ko Laila tana da amfani a gurin mu a social media, saboda muna ganin ko ba dan Allah take ba dai muna ganin irin taimakon take. Bare mutum misali in ba zai yi abu ba, in ba zai yi abu dan Allah ba, akwai wanda isa saka shi yayi? In kaga mutum yayi abu ko kuma yana yin abu, dama yana da ra'ayi ne, yana yi niyyar yi ne. Ke ma ki yi mana misali, ko ba dan Allah ba ne ba a gani a faɗa din. Haba mutane, ai muna da matsala, bakin ciki da hasada ya mana yawa. Baiwar Allah kawai ta ɗaura aurenta da mijinta da komai komai ta miki tun da darajar aure, ai bai kamata ki fito ki ringa mata irin wannan maganganun a social media ba, maganganu na kaskanci. Haba, ai abun bai dace ba. Domin Laila dai ya ce shi ba zai yadda ba sai ya ɗaura Sadiya Marshall, sai ta fito da audios ɗin da ta yi da videos ɗin da ta yi. So ni ba abin da zan iya cewa a nan gurin sai dai in ce Ubangiji Allah ya yayyafa wa wannan abu ruwan sanyi. Amma gaskiya dan kuskure, ki riga kin yi kuskure, ki riga kin yi kuskure. Ai ba a yin haka a rayuwa. Ko wani abu ne haɗa ku da Laila, zaki iya fitowa ki ce Laila wani abu ya haɗa ni da ke, amma kowa ya ji magana ke baki da wata hujja ƙwaƙwara, kawai kina magana cewa wai ta ce miki masifaffiya, ta ce miki kawai ta ce miki masifaffiya, inda ma ba wani abu a ƙasa, me zai sa ki fito ki dinga faɗa mata wannan maganganun? Kuma ni daga baya na gano makasudin yin bidiyo sun wannan bayan Allah. Kun ga na farko tana son tana neman suna a social media, tana son ta raɓa Laila, ta zagi Laila, ta yi suna a social media, kuma ta samu an santa. Within 2 days gashi nan gaba ɗaya ta bi ta hargitsa social media, kowa ya santa a TikTok ɗin nan. To dama na farko wannan makasudin ma yana ɗaya daga cikin abin da ta dinga wannan videos ɗin. So da Allah na annabi, mutane mu dinga iya bakin mu. Duk abin da zaka faɗa akan mutum, kai zamana kana da hujja, kana da shaida akai. Ita wannan baiwar Allah bata tsare wani ba a social media nan, ba ta zagin wani ba, abin da ya dame ta kawai take. Ita ba irin mu bace mai shiga abin da babu ruwanta. Amma dan Allah dan annabi ya kamata ko wannan mai shiga abin da babu ruwanta ma ba a yi mata wannan cin mutuncin da aka yi wallahi kika yi wa Laila ba wallahi. So ni dai gaskiya a dama gaskiya bana goyon bayan abin da take har ga Allah. Sannan ni ba wai ina murna da farin ciki ba ne akan abin da miji Laila zai miki, no, ba wai, amma ni gaskiya ke ma bai kyauta ba. Mata aure ce, duk abin da mutum ya inda ya riga ya aure ai sai ka daga masa kafa. Bare ma menene a ciki, kowa ya ji maganganun ki ya san hasara ce tsuntsurutu a ciki, wallahi tallahi da bakin ciki, ba wani abu ba. Ku kuma ƴan kutumar uban da suke cewa wai wannan magana ƴaƴan masu kuɗi ce, waye da na sako baki, ni ina ƴar talaka, of course ni ƴar talakawa ce, to amma kuma dole in na ga abin da wallahi bai min ba, ba mai kuɗi ba kawai menene kai, wallahi sai na gaya ma gaskiya. Ai da ma ni akwai mai bakin magana kuma a ja magana, ni gaskiya ce nake tsage ta akan kowane ne, duk girman ka, duk kuɗin ka, duk mulkin ka, wallahi sai na tsage ma gaskiya, sai dai in bata kama ba. Dan kutumar ubanku, arzikin Allah ne yake ba da ko kuma ku kuke ba da, ko kuma ni na yau kaina a talaka, dan ina talaka shikenan ne kuma ba zan ga abin da ya in saka baki ba, ba zan ga abin da bai min daidai ba in faɗa saboda ni talaka ce, ba ni ba rai a jikina kenan, masu kuɗi su ne suke da rai ko. To na ji dan iskan da ya kuma zuwa ya ce min wai wannan magana ta 'ya'yan masu kuɗi ce, wannan magana ta masu kuɗin Abuja ce. Na bi masu kuɗi da gudu, na bi masu kuɗi da gudu. Ni abin da nake yi ko akan talaka wannan abin ya faru, wallahi zan saka baki zan yi magana akai, saboda ni in na ga abin da bai min ba ne, ni baki da ka san ba a gasa shi ba haka yake, sai na yi magana. Kuma ni haka nake, ba ruwana da kuɗin ka, ba ruwana da kuɗin ki, sai ni in gaskiya bata biyo ta kanki ba. Kowane ne kowace ce sai ta tsage gaskiya akan ta, wallahi tallahi. Na ƙara jin wani ɗan iskan ya zo min comment section yana ce min wani wannan magana ta 'ya'yan masu kuɗi ce, wannan magana ta masu kuɗin Abuja ce, masu kuɗo Abuja. Idan masu kuɗi ne rawa suke wa Allah, Allah ya ba su, kuma dan talaka ce shikenan ni ba da yanci kenan, ba zan fito na yi faɗa abin da raina yake so ba. A wallahi da sake.
Wallahi da sake kuma ni a hakan ma ina gode wa Allah subhanahu wata'ala da yayi ni a hakan ma, na gode masa wallahi, ina ƙara gode masa. Haba, abin ne ba tsari a ciki, kowa ya san wannan abin, ya san haddara hasada ce tsuntsurutu a cikin wannan abin. Kin zo kina magana abincin ta ba daɗi, ana saka magi da gishiri a ciki yayi yawa. Dan Allah dan Annabi, duk wannan abin menene in ba hasada ba? To gaskiya na faɗa na ƙara maimaita, mu Laila tana da matuƙar muhimmanci a gurin mu 'yan social media, saboda tana taimakon marayu, tana taimakon wanda ba su da shi, tana taimakon marasa lafiya. Don haka wallahi ba za mu ga an ci mata mutunci wai mu farin ciki da haka ba, wallahi ba za mu yi farin ciki da haka ba. Kin nemi suna daidai gwargwado, Sadiya Marshall, kuma kin samu. Abin da ya kawo ki makasudi kenan biyu da hasada da kuma neman suna, kuma kin nemi suna da daidai kuma kin samu daidai gwargwado. So Ubangiji Allah ya yafa wannan abin ruwan sanyi, Ubangiji Allah ya kuci zuciyarka, angon Hajiya Laila. Amma ni gaskiya har ga Allah, har ga Allah, ni ma ban ji daɗin abin da take wa Laila ba wallahi. Ban da alaka da Laila ko ta kusa ko ta nesa, amma kawai saboda abubuwan alherin da take yi na ji wallahi ban ji daɗin abin da take mata ba, har ga Allah.